Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bakon naka sunan shi Aboubakary Siddiki. Shugaban political party ne a Kamaru kuma ɗan takara. In ka ga mutum da jan hula a Kamaru, to mabiyin shi ne. Tun da yake bin matakanka, kafafuwanka inda kake takawa, yake bin abubuwanka a social media, ya ce don Allah a taimake shi ya zo Najeriya don ya ganka. Mutanen Kamaru sun sha wuya tun da Ahidjo ya bar mulki ya ba wa Paul Biya shekara 41 yau. An maida Northern Kamaru saniyan ware. Duk wanda ya taso ya yunkura zai magana, sai a kai shi prison. Shi ma an mishi kasafi, an kai shi prison shekara 27. Amma ya ci shekara 5 da wata 8 kafin a yi clearing nashi, na United Nations ta shiga, ƙasashe da yawa na duniya suka shiga. Aka tabbatar da cewa laifin da ake zargin shi da shi bai aikata ba. Aka sako shi. To yanzu tun da ya gaya mana cewa yana so ya zo ya haɗu da kai one on one, saboda kai ne shugaban 'yan siyasa a Afirka. Saboda wannan abun da ya faru na Kano kwanan nan ya burge shi fiye da yadda kake tsammani. A kafa political party cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sa'an nan kuma a tsaye da 'yan takarkaru gaba ɗaya a ci. Kai, ya ce don Allah a yi mishi hanya ya zo ya gaishe ka, yi maka jinjina. Shi ne babban abun. Sa'an nan kuma da ya shigo ya ce yana neman goyon bayan irinku 'yan siyasa da shawarwari na yadda ya kamata ya bi wayannan matakan naka shi ma ya ci zaɓe a Kamaru. A yanzu duk Northern Kamaru babu ɗan takara ban da shi. Akwai political party kamar guda biyar. Duk masu political party nan sun gaji don su je prison su dawo, sun bi gwamnati. Kuma majority of them sun tsufa. A yanzu dai wanda yake tsaye akan kafan shi yake neman takarar shugabancin ƙasa a Kamaru, a Northern Kamaru, shi kaɗai ne. Sa'annan kuma tun da ya fito prison ya ce to me za a sake mishi? Ya daina tsoronsu. Babu yanda za a yi a haɗu a State House ba a yi maganar shi ba. Shi kaɗai ya tsole musu ido. Kuma sun kira shi a kuɗin team, sun yi maganganu da shi. Don Allah za su ba shi wani gwamnoni da wasu ministoci in yana buƙata ya faɗi ministrin da yake so a bashi. Kuma ya kawo mutanen shi na a yi wannan tafiyan da su. Ya ce ba wannan shine a gaban shi ba. Ya ba da rayuwan shi ga al'umman Kamaru, kuma sun amince za su bi shi, ba zai iya cin amanar su ba. Duk abin da za a yi mishi, gara ya shiga zaɓe ya faɗi, dan a ce ya shiga zaɓe ya janye wai ya bi gwamnati. Muka ce to in Allah ya so yarda, in ya zo Najeriya, mu kuma za mu bincika in kana Abuja, za mu bi waɗanda muka sani ta hanyar su mu same ka Abuja. So da aka ce kuma ka baro Abuja ka zo Kano, jiya muka shigo. Ba don wani abu, don mu zo kawai mu ganka. Ya gaisa da kai kuma ya nemi goyon bayanka saboda ya bi waɗannan matakan. Yana bin shi a social media. Amma dai abu mai daɗi ne a ce ya zo ya ganka, kun yi magana da shi, har ya ɗauki hoto da kai. Ya gaya wa mutanen Kamaru fa yana da support na Kings of Politicians na Africa. Ga hoton shi, na je na same shi a gidan shi, mun zauna mun tattauna da shi. Allah ya taimake ka.
I'm very glad to be here. I am very glad to come and visit you and the way that you receive us. Today, I assist one event, one Cameroonian who come here less than 3 years. He start business. Today, he opened a company of transport. We went there to inaugurate the company. I told him that this success is not coming from you, but it's coming from the heart of person who stay here in Kano. If this person who are not open, you cannot quickly in 3 years have the hotel, open your company and see. And I see the prayer, how people hoping for you to have aircraft. That's meaning, and you implement it by receiving Quickly here, I understand that everything is coming from the king. I understand that everything is coming from the king. If the head is good, the body will be good. First. Second, what is Kano? Every Muslim from here to Adamawa to Central Africa, his grandfather passed here through Kano. So sometimes when the father beat you, you run to the grandfather. You run to the grandfather's house. Me, I'm in my grandfather's house. Your name, you don't know how we are appreciate what you are doing in Cameroon. You are more Nigerian don't like you more than we like you in Cameroon. So yeah, it's true. It's true. Me, it is a good. You are my mentor.
Thank you.
I told them that God never make mistake. This red and white, it is a spirit thing that God did between us. We didn't stay and did the meeting. Okay, take this one like our flag. But we did it like this. So, like he said, brother, it is matter of life. Despite of what they are doing us, bring us in prison, make you know very well how we are suffering. But after 41 years, it seems the task is so big, it seems so impossible to bring out this, our, what we can say, it is not a dictator, but it is like a kingdom. It is a monarchy. He wanted to put his son, everybody know it. But with the name of Allah, everything is possible. We start less than 2 years. By prayer first, asking people to pray for us. In less than 1 year, we are capable to say that we own the territory. If it is democracy really in the field, because we are working grassroots. So that's meaning we are following your step, working grassroots to win politics. So I told him, how can I come to Nigeria and Kano without coming here and taking benediction? So, brother, for me, my victory starts today.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency. Let me, on behalf of all of us here in Kano, welcome you to Kano. And also thank you so much for creating time to come and see me. And I also thank you for the kind words. I'm so happy you are here, and I'm sure our supporters across the country will equally be very, very happy, especially when they see you fully dressed in Kwankwasiyya color.
Yeah.
And for us here, we see people from Cameroon as our brothers and sisters.
Yes.
And it is our collective responsibility to see how we can continue to promote this understanding, this very good relationship for the benefit of the two countries. On the issue of politics, I wish you well.
Thank you.
Keep on moving.
Thank you.
Keep on working, talking to the people, because we believe that the power in democracy belongs to the people. And once you have people, it's just a matter of time. As you have rightly seen, I am one of the very lucky politicians in Nigeria today, because I started very early. 1992, I was Deputy Speaker of the House of Reps in Abuja. And since then, I have been to many places. I now contested almost 20 elections in 30 years. And our people are always, always behind us, supporting us.
Yeah, what we said before.
And that goes to show that how confident they are in us. And we will continue to do the right thing. We will continue to promote the interest of the poor, because That is the meaning of our group, group of Kwankwasiyya. And I urge you to go back to Cameroon.